Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sarauniyar Kyau, kashi na 57 na marubuciya Naina Kedi. Da isar suka katafaren filin sauka da hawan jirgin sama na Mr. Mai Kyau. Gaba ɗaya suka fito daga tsala-tsalan motocinsu na alfarma. Sannan suka fara tafiya zuwa wurin hawa jirgi. A tare tafiyar nasu ma kaɗai mutum ya gani, sai sun ba sha'awa da burgewa, balle kuma a zo ga yanayin shigar alfarma da ke jikin kowannensu ma. Abin da ya sai wanda ya gani gaskiya. Domin kuwa gaba ɗaya hankulan kowa da kowa na airport ɗin ya dawo kansu. Kallon kowa yake cike da sha'awa. Ga Dija ita ma ta saje da su, kai idan ka ganta ba za ka ce yarinyar da ta zo daga ƙauye ba ce. Wacce ko sati 2 ba ta cika a garin Abuja ba. Kai idan ka ganta za ka rantse ɗiyar wani ambasada ce ko kuma wani minista ko ɗiyar wani ƙaton ƙusa na ƙasa. Ba tare da wani ja ko kuma ɓata lokaci ba gaba ɗaya suka shishiga cikin jirgi. Yayin da Mr. Mai Kyau shi kuma zai bi ɗaya jirgin nasa zuwa ƙasar Austria domin gudanar da harkokin kasuwancinsa. Yayin da ita kuma Mummy Rafi'a ta kai tsaye direba zai wuce da ita katafaren asibitinta, shi kuma Malik da ya rako su direba ya koma da shi gida, domin kuwa ba da shi za a yi tafiyar ba. In banda zare fararen idanunta tana ƙara ƙanƙame Afifa, sannan kuma tana bin cikin jirgin da kallon tsoro, babu abin da Dija take yi har suka zauna a first class ita da Afifa. Yayin da ita Afifa take ɓangaren window, ita kuma Dija take zaune kusa da ita. Kallon ta Afifa ta yi cewa, "Dija, gyara naki, gyara, bari in saka miki belt domin kuwa na ga alamar baki iya ba." Masu sauraro duk kun san duka bakin Dija, amma bakin ta mutuwa yayi. Don haka bata ce komai ba, ta gyara, sannan Afifa ta gyara ta saka belt ɗin, kana ta koma ta zauna. To abin da ya haka yake, domin kuwa ko da jirgi zai tashi ƙara ƙanƙame Afifa tai har da hawaye, wai tsoro take ji. Laila kuwa ita da Yasira da suke bayan su sai faman dariya suke mata. A haka da yar jirgin nasu ya ɗaga cikin gajimare yana yawatawa da su. Zaune take saman ɗaya daga cikin kujerun dining da aka ƙawata kicin ɗin da su, yayin da take cin breakfast ɗinta, wanda kaiwa da komowa a cikin gidan bai bari ta samu ta ci ba sai yanzu. Hannunta kuwa wayarta ne, yayin da gaba ɗaya hankalinta yake kan wayar nata, tana karanta littafin Mrs. Isif mai suna Zan Jira Ka. Message ne shigo wayar nata, hakan ne ya sa ta fita daga WhatsApp ɗin da take ciki, sannan ta buɗe message ɗin ta ɗaga lambar Afifa ne. Waro ido ta yi cike da mamaki tana tunanin anya kuwa ita ce, ba wai mistake Afifa ta yi ba, idan ba haka ba mai zai sa Afifa ta saka mata kuɗi har 500,000. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta buɗe message na farko da Afifa ɗin ta haɗo mata da shi kamar haka. "Hi Ummi, ga waɗannan kuɗaɗen, na san dai ba za ki rasa hidimar da za ki da su ba. Please ba na son ki watsa min ƙasa a ido wurin cewa a'a, Afifa ce." Wani murmushin jin daɗi ta ya fili take faɗin, "Ai kuwa Afifa, na gode sosai, kamar kuwa kin san kuɗi nake nema ruwa a jallo." Cikin sauri ta lalubo lambar ƙawarta Ummu Salma tana ɗagawa ba tare da Ummi ta jira ta yi mata magana ba, ta ce, "Ummu Salma, Allah ya rufa mana asiri, yanzu nan wata budurwar da nake aiki a gidansu ta turo min 500,000, saboda haka yanzu nan ba an jima ba ki turo min lambar akawun naki domin na turo miki kuɗaɗen, saboda a samu a yi ma Ummu Shahida aikin ƙarin da ya fito mata. Kin.
Kin ji Ummu Salma? Yanzu nan fa za ki turo min. Ajiyar zuciya ta ɗaya ɓangaren wacce Ummi ta kira da Ummu Salma ta sauƙi, sannan ta amsa da faɗin, "To Anti Ummi, amma please ba dai roƙonta kika yi ba ko?" Ɗan murmushi Ummi ta yi tana ba wa ƙanwar nata amsa da cewa, "A ko ɗaya ban roƙe ta ba. Asali ma ko faɗa mata ina cikin matsalar kuɗi ban yi ba. Kawai dai ina zaune na ga an yi min alert na 500K. Yanzu dai ya jikin ita Ummu Shahida ɗin?" Ummi ta tambaya domin kawar da wancan maganar. Kallon ƙanwar tasu da ke kwance saman gado irin marasa lafiya ta yi. Ummu Salma ta yi ta ɓangaren sannan ta ba ta amsa da faɗin, "Lafiya alhamdulillah, yanzu ma ta samu bacci. Kuma ita Ummu sun tafi gida domin su yi wanka ita da su Zair da Usman, sai kuma Ummu Shahuda da ta zo duba lafiyar Ummu Shahida ɗin." Ok, haka ake so. Yanzu abin da nake so da ke, ki sauri ki turo min lambar account ɗin naki, kin ji ko? Cewar Ummi. Sannan ta kashe wayar bayan Ummu Salma ta amsa mata. Ajiyar zuciya ta kuma saukewa tana tunanin halinta da irin halin da suke ciki. A gaskiya ba ƙaramin taimakon ta Afifa ta yi ba wannan turo mata kuɗin da ta yi, sai ta ji ta kuma ba Afifa wani mahimmanci a rayuwa. Buɗe da ya message ɗin Afifa ta haɗo mata da shi ta yi sannan ta fara karanta. "Assalamu alaikum Ummi, ni ce Fifa mai kyau. Please kai tsaye maganar da ma ita ce, ki daure ki tunani akan yaya Mahfuz ɗina, domin kuwa ƙaunar ki yake yi da gaskiya. Shi ya sa ma kika ga yana miki wannan kallon ɗazun nan. Please kar ki masa wani mummunar fahimta, domin kuwa yaya Mahfuz mutumin kirki ne, zai riƙe ki da amana bayan aure. Saboda haka ki daure ki tunani, kafin nan da kwana 2 za mu dawo daga Kano. Sai ki faɗa min abin da kika yanke. Kin ga ai sai a haɗa bikin naku kawai da na yaya Malik shi da Husni. Idan kina buƙatar lambar wayarsa ba sai kin neme ni ba, domin kuwa ga lambar nan a ƙasa. Good luck Fifa mai kyau ce, bye bye." Ta karanta wannan message ɗin ya fi sau 10 tana ƙarawa da dai ta gaji ne ta tsaya don kanta. Murmushi ta yi sannan a fili take faɗin, "Afifa kenan 'yar gidan babanta. Yanzu haka ake rubuto kalaman huɗubar saurayi a garin ku Abuja? Wannan ai sai ki saka na ji ya gundure ni fa." Murmushi ta kuma saki tuno da drama ɗinta da shi da safe a lokacin, sai da Anti Sura matar Uncle Yusuf da ta ƙaraso wajen ta tarar da abin da ke faruwa ta saka baki, sannan ya haƙura ya ci abincin. Ikon Allah, shi kuma irin nashi salon ƙaunar kenan, amma fa hakan ya tafi da Ummu Sulaim sosai da sosai. Ai Afifa mai kyau, karki damu ranki, domin kuwa tuni Mahfuz ya nisa cikin zuciyar Ummu Sulaim, tun farko ya sace zuciyarta. Al'amarin da yake faruwa a Kano kuwa. Misalin ƙarfe 2 na rana jirgin su ya sauka a babban filin da saukar jirgin sama na garin Kano. Ai kuwa ba tare da ɓata lokaci ba gaba ɗaya suka shishiga motocin gidan Uncle Sagir da ya zo ɗaukan su shi da kansa. Nan suka bar filin sauka jirgi suka nufi katafaren gidan Uncle Sagir da ke New Life, Kano State. Da isar su katafaren gidan Uncle Sagir Samir Lamido, nan security da sauran masu tsaron katon gate ɗin gidan suka buɗe gate cikin sauri. A jere sannan a tare tsadaddun motoci guda bakwai suka yi fakin a wangamemen filin ajiye motoci da ke katafaren gidan. Sannan gaba ɗaya suka fiffito a tare, da yake tare da matar gidan suke, shi yasa ba su ɓata lokaci ba. Gaba ɗaya suka nufi cikin ainihin gidan da shigar su katafaren daular duniyar ƙaton falon gidan Uncle Sagir, wanda ya sha ya gaji da shan kayan ado da more rayuwa ba a magana. Gaba ɗayansu zama suka yi saman royal sofas da aka ƙawata a ƙaton falon. Yayin da mutanen gaba ɗaya waɗanda aka zo da su tun daga kan Ma'isha, Hasiya da kuma mahaifiyarsu Anti Suwaiba Suka shiga kicin domin ba wa masu aiki umarnin haɗa lunch wanda baƙi za su ci. Yayin da Mahfuz shi da Yasir ɗan Uncle Yusuf kuwa ko tsayawa a falon ba su yi ba, kai tsaye ɓangaren mazan gidan suka wuce domin sauke gajiya. Shi ma dai Uncle Yusuf da shigowarsa gidan tuni ɓangaren da amma wato Hajiya Rahima take ya nufa tare da Uncle Sagir domin gaishe ta da kuma duba lafiyarta. Sai ya kasance gaba ɗaya mutanen falon su Afifa ne da kuma yaran Uncle Yusuf ma, sai kuma Anti Yusra matarsa da ta bi Anti Suwaiba kicin domin taya ta wasu ayyuka. Tunda suka shigo wannan katafaren gidan har suka ƙaraso falon suka zazzauna, Dija tana maƙale da Afifa yayin da take ƙarewa ƙaton falon wanda komai ya yi zamzam, domin kuwa ba ƙaramin kuɗaɗe aka zuba ba. Sai dai kuma ita har yanzu bai kai kyan gidan Mr. Mai Kyau ba, mahaifinsa Afifa a wajenta. Domin kuwa shi wannan gidan fat-fat ne da yawa gare shi, tun daga kan na yara da kuma na maza, sai kuma na amma, sai kuma na Uncle Sagir, sai wannan da suke ciki da ya kasance na Anti Suwaiba matar Uncle Sagir. Yayin da shi kuma gidan su Afifa a da ginin yake kuma tsare yake. Kallon Afifa Dija ta yi sannan ta raɗa mata magana a kunne, muryar tana rawa. Da sauri Afifa ta kalle ta amma bata ce komai ba. Ita kuma Dija ta mata alama da ido wai za ta fita. Miƙewa Afifa ta yi sannan ta kamo hannun Dija suka bar falon. Sai da suka fita daga falon sannan Afifa ta saki hannun Dija da ta riƙe, kallonta ta yi tana faɗin, "Da gaske kike wai?" Ta yi maganar tana ƙarewa Dija ɗin kallo ko za ta ga alama. Raurau Dija ta yi da idanu kamar za ta yi kuka ta ce, "Allah Balarabiyar Indiya, haka kawai na ji jikina kamar ruwa yana tsiyaya, ni fa tsoro nake ji, kila ma saboda na hau jirgi ne shi yasa nake zubar da jini da yawa haka." Ta ƙarashe maganar tana shirin fashewa da kuka. Ganin haka ya sa Afifa ta kamo hannunta sannan suka nufi wani ɓangare daban ba wanda suka fito daga ciki ba. Ƙwanƙwasa ƙofar falon da suka tsaya gaban shi Afifa ta yi, sannan kuma lokacin hannunta yana cikin na Dija wacce gaba ɗaya ta gama tsorewa saboda tsoron wani abu kamar ruwa da take ji yana mata yawo a jiki. Wata kyakkyawar budurwa ce ta buɗe musu ƙofar falon, jikinta sanye da kayan bacci, da alama daga bacci ta farka. Ganin Afifa tsaye sa budurwar sakin ihun murna, sannan ta ƙarasa da sauri ta rungumo Afifa tana faɗin, "Fifa mai kyau ke ce, yaushe kuka zo? A'a, ina su Hasiya da Ma'isha ɗin ne? Wai ma yaya ban ji ƙarar shigowar motocinku ba? Sai da fa na faɗa wa Daddy idan zai tafi airport ɗauko ku ya min magana, shi ne ya ƙi." Budurwar ta ƙara shi magana cike da rashin jin daɗin ɗauko su Afifa da bata samu damar yi ba. "Oh my Aunty Hamida, za ki ɓalla ni fa." Afifa ta yi maganar cikin murmushi, ita ma Hamida murmushi ta yi sannan ta saki Afifa da rungumar. Tana kallon Dija cikin murmushi ta ce, "Fifa, wannan kyakkyawar fa daga ina kuka samo ta?" "Wai Dija, bari zan faɗa miki, yanzu dai bari mu shiga ciki." Afifa ta yi maganar tana kamo hannun Dija sannan suka yi cikin falon. Ita ma Hamida ta mara masa baya, a tsakiyar falon suka tsaya. Cire mayafin kanta Afifa ta yi sannan ta je saman sofa, kallon Hamida ta yi tana cewa, "Please Aunty Hamida, bari mu yi amfani da bathroom na bedroom ɗinki, abin a cikin gaggawa ne." "Ok, babu damuwa, ku shiga ciki." Hamida ta ba ta amsa sannan Afifa da Dija suka nufi bedroom ɗin da ke cikin falon yayin da ita kuma Hamida ta zauna saman two-seater. Suna shiga bedroom ɗin sai da Afifa ta mayar da ƙofar ta rufe sannan ta juyo tana kallon Dija kana ta ce, "Oya, cire doguwar gown ɗin da ke jikin ki mu gani." Da sauri Dija ta kalli Afifa cikin mamaki ta ce, "Balarabiya Indiyan, cire riga fa kika ce, me za ki min?" "Oh Dija, ina nufin ki cire mu ga jinin da kike zubarwa. Ki cire na ga jinin da ke zubarwa."
Cewar Afifa. Ai jin Afifa ta ambaci jini kawai sai Dija ta fashe da kuka, faɗi take, "Shikenan zan haihu, wayyo gwaggona ki taimake ni zan haihu, daga zuwa birni na shiga uku na ni Dije." Ganin za ta tara mata jama'a ya sa Afifa saurin kamo ta kai tsaye ta shiga bathroom da ita, yayin da har zuwa lokacin Dija ba ta yi shiru ba. Ke Dija, ki shiru, abin da zan faɗa miki. Kina kuka ta ya za ki ji? Please Dija, ki share hawayenki kin ji? Hannu ta kai ta share hawayen sannan ta ce na yi. Murmushi Afifa ta yi sannan ta ce yauwa. Ina ce da yi kin san wannan abin da mata suke duk ƙarshen wata ko? A'a ban san shi ba, menene shi haka? Dija ta tambaya. Afifa ta bata amsa da cewa wannan abun fa wanda idan mace ta kai shekaru 14 ko fiye da haka ko kuma ƙasa da haka idan ta fara sai a ce ta girma. Wai baki san shi ba? Da sauri Dija ta ce na san shi mana. Shi ne ma wanda Deluwa ta taɓa yi a kasuwar garinmu, mutane suna ta kallon ta. Ok, to shi ne fa ya zo miki yanzu, ai baki gane ba. Afifa ta faɗa hakan don son fahimtar da ita. Zaro ido Dija ta yi cike da tashin hankali ta buɗe baki ta ce la Balarabiyar Indiya. Shiru tai tana zara ido domin kuwa ba ta san abin da za ta ce ba. Murmushi Afifa ta yi sannan ta ce yanzu dai kin fahimci komai ko? Da sauri Dija ta girgiza kai alamar e. Yau yanzu bari na fita na bar ki ki abin da za ki iya. Afifa ta yi maganar sannan ta buɗe ƙofar bathroom ɗin ta fita. Ganin haka ya sa Dija cikin sauri ta cire doguwar gown ɗin atamfa da ke jikinta sannan ta hanging nata jikin ƙarfen shower curtains ɗin, sannan ta wanke duka inda jinin ya ɓata ta, sannan ta yi wanka gaba ɗaya bayan ta yi na tsarki. Knocking ɗin ƙofar bathroom ɗin da ta ji ana yi ne ya sa ta yi saurin ɗaukar orange towel ɗin da ke saman bathtub ɗin sannan ta ƙarasa ta buɗe ƙofar. Afifa ce tsaye hannunta riƙe da pad, miƙa mata tai, ga wannan ki saka, da fatan kin yi wankan tsarki. Ta ce ina yi, amma Balarabiyar Indiya a ina kika samu wannan abin? O wannan Hamida ce ta bani, ai akwai matsala ne ko? Zaro ido Dija ta yi tana furta shi kenan kuma ta sani ko? Wata dariya ce ta kusa ƙwacewa Afifa ganin yadda Dija ta zaro ido tana tambaya. Dannewa ta yi sannan ta ba ta amsa da faɗin Dija ni ban ma san abin da zan faɗa miki ba, ga wannan kawai. Ta yi maganar tana miƙa mata pad ɗin. Karɓa ta yi har Afifa ta juya za ta fita sai kuma ta juyo kallon ta ta yi sannan ta ce rigar ta ɓaci ne? Da sauri Dija ta ce a'a ba ta ɓaci ba, amma dai dogon wandon ya ɓaci sosai da kuma pant ɗin. Ok, to a cikin wannan ledar na ninki akwai wani sai ki yi amfani da shi sannan idan kin fito. Ta nuna mata wardrobe ta ci gaba da cewa ki buɗe ki ɗauki wani wandon sannan zai miki sai ki saka ko? To Balarabiyar Indiya, na gode sosai da kulawarki gare ni. Murmushi Afifa ta yi sannan ta dai bata ce mata komai ba ta buɗe ƙofar bedroom ɗin ta fita. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta koma cikin bathroom ɗin. Ta yan nan samu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.